Labarin fim ɗin dai an gina shi ne kan yadda saɓani tsakanin wani baturen mulki da kuma wani baturen mai haƙar kuza ya haddasa yaƙi. Fim ɗin ya fara da nuna Yilkuba, bokan ƙabilar Sura, na yi wa sarkinsu Dawiya gargaɗi ya yi hattara da yaƙi, yayin da Mike Fernandez, mai haƙar kuza, ya samu wasiƙa da ta gargaɗe shi cewa za a musanya shi idan bai inganta aikinsa ba. Ana cikin hakan ne motar malamar jinya Jane Stewart ta lalace, don haka ta kwana a bukkar baturen mulki Captain Peter Allison. Washegari da safe, Fernandez ya ziyarci Allison, ya tarar da Jane cikin kayan bacci. Daga nan sai aka nuno Fernandez yana baiwa Dawiya cin hancin giya domin ya ƙaro masa mutanen da za su yi aiki a mahaƙar ma'adinansa. Bayan nan kuma ya halarci liyafar shekara a garin Vedmi cikin halin buguwa da barasa. A nan ya yi ƙoƙarin yin rawa da Jane, amma bai nasara ba. Daga nan aka kawo baturen mulki Allison ƙarar Dawiya. Da ya je wurinsa, sai ya tarar da shi ya bugu da irin giyar da gwamnati ta hana shigo da ita. Sai Allison ya yi zargin cewa Fernandez ne ya baiwa Dawiya wannan giyar. Da ya je gidan Fernandez, sai ya tarar da irin wannan giyar sak. Shi kuma Fernandez ya tafi ma'aikatarsa a buge, ya zane ɗaya daga cikin ma'aikatansa. Amma da yake barasa ta yi masa karo, sai ya faɗi ba lafiya. Ma'aikaciyar jinya Jane ce ta kula da shi har take yi masa nasiha ya gyara halinsa. A lokacin ne kuma Allison ya samu wasiƙa da aka sanar da shi cewa an taɓa korar Fernandez daga Najeriya a shekarar 1920, amma ya sauya suna ya dawo. Jane ta nemi Allison ya taimaki Fernandez, amma saboda sanin laifin da ya tafka a baya sai ya ƙi. Wannan ya jawo faɗa tsakanin mazajen biyu. Daga nan ne fa Fernandez ya je shaida Dawiya cewa Allison na shirin kama shi. Hakan ta sa Dawiya da taimakon giya ya shiga shirin yaƙi. Sai dai Allison kusan shi kaɗai ƙwal ya ƙara da arnan nan, kuma bayan da aka tafka arangama aka yi masa rauni, amma ya yi nasara a kansu. Daga nan sai Dawiya ya je gidan Fernandez ya kashe shi, shi kuma Allison ya kama shi. A ƙarshen fim ɗin aka nuna Allison da Jane suna tare, inda ya nemi ta aure shi. Hoton ƙarshe shine yadda suka rungume juna. Wannan fim ɗin dai an yi shi ne don Turawa, don haka an nuna tsantsar wariyar launin fata a ciki. Sannan muhimmin saƙon da yake aikewa shine da mulkin mallaka ke taimakawa wurin wayar da 'yan Afirka tare da kyautata rayuwarsu. A cikin watan Nuwamba kuma waɗannan masu shirya fim ɗin suka sake dawowa Najeriya domin ɗaukar hotunan tashin wasu jiragen sama guda biyu masu sauka a cikin ruwa mallakar Faranshi da suka taso daga Bamako, babban birnin ƙasar Mali a yanzu, da nufin zuwa ƙasar Madagascar da ke can kudancin.